TV.
Dodon
Wanda ulcer ya uzura rayuwarsa ya nemi wannan maganin. Adi Malam Dodon Ulcer. Ni Sanata Tawa na sha na warke.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Gani ga kebar na ikon Allah, kebar na bakude. Kuma da mu daɗe muna so mu tattauna akan matsala ta kudu. Kai ma ka sani, kuma ni ma na sani.
Gaskiya, kuma abun yana damun mu.
To kaga ai gwara mu so mu tattauna mu ga menene. Ni ma kaina ainihi na bakude ne.
Na yi a kai yanzu na kowa ne.
Na zama na kowa.
Kai yanzu na kowa ne, ba magana kudu.
Shi ne sa na zama na kowa. Na farko ai dole ne ka san shi dabba a Najeriya dole sai da kuɗi.
Na san haka.
Kuma ba abin da ya kasara dabba a Najeriya matsalar kuɗi shi. Yau idan da a ce kudu suna da 'yan wasa, to da damba ya wuce wannan tsammani yadda ake.
Wallahi kuma mun rasa me ya kama mana wannan matsalar.
To na farko ni dai abin da zan iya cewa, abin da ya kawo matsala, rikicin shugabanci na manya na kudawa.
Ok, supporter.
Supporter. Dan lokacin nan bana manta irin su Alhaji Hassan, irin su Ado Nefa.
A zamanin baya kenan.
A zamanin irin su Soja na Gwammaja. Ka ta cibiyar kudu, ainihin cibiyar kudu tana jihar Kano.
Gaskiya ne, Kano ƙarshe ne dama.
Yau.
Dan duk wani bakude na da a duniya da ya tashi, Kano ne gidan shi.
Na su Mamman Dan Sanyin na Suka yi rayuwa.
suka yi rayuwa.
Dole duk wanda zai shigo zai shigo.
In Jamus ne zai shigo, gatansa shi ma Kurna ne.
Yawa, brigade, brigade.
Brigade, I mean, sorry.
A yau kudawa brigade.
Kudawa mu ne brigade.
Yawa, su Jafaru.
Kura, Allah ji kai.
Yawa, su a na Umar na Hantsi. Da sauran wannan. Duk wanda ya taso daga brigade kuma zai shigo abin nan. To amma yanzu zamani da ya juya, sai ya zama na cewa kudawa a jihar Kano, mutanen brigade sun koma arewa.
To ciyaman, gaskiya ne, amma
Irin su Ramadan Garba.
Eh, bai kamata ya buga ma Jamus da
Yawa, da irin su Bakon Sani Kurna.
Duk wanda bai kamata su buga Jamus da.
Yawa, to haka duk yan brigade ne.
Gaskiya ne. Ya kamata su yi kishin anguwarsu.
Duk wanda ya shigo Yawa. To sai ya zama cewa, ka gane, sai arewa su hada da mutanen Kurna da mutanen brigade, sai shi aka tashi arewa ta zama tana da yawa.
Gaskiya ne.
To kuma rikicin shugabanci shi ya kawo wannan
matsala, wannan ya nuna yana son shugabanci, wannan har aka samu issue dai abin ya zama ba
Sai ya zama da cewa ai yaran babu, ba sa samun tallafi. Kasan da kudawa lokacin da gurma da suke haɗe Da Jamus, dole ba kude dole su ci za a yi da kuma ya isa ya ba su da buga baki ɗaya.
da Jamus. Gaskiya, ciyama.
Kuma daman can ba su da yawa, amma sai dai yaƙi.
Sai yaƙi. Ciyama, a gurguje, ka san lokaci yana tafiya. Ni abu biyu ya fi damuna a harkar wasan dambe. Kudu muna jin zafin wani abu. Wallahi tun da Ebola doki Altrazak yaron ka ya bar dambe, har yanzu ba mu samu wanda ya mana abin da za mu ji daɗi irin shi ba. Abin yana damu mu. Sannan magana na biyu, yanzu ka duba fa, in ba abun wulaƙanta da abin da yake damu ba, kaf kudu in ka cire yar magani ban ga wani mai ƙoƙari ba. Shi kuma an fi karfinsa saboda akwai dangon da ba zai iya taka ba. Kamar irin su Ali Kanin Bello da makamantansa sun fi ƙarfin yaron, amma yana da zuciya. Wallahi kaf kudu ba masu da mai Sa wata mama.
Sa wata mamma.
So kuma ya kasance problem na biyu da ya faru da mu, yaran mu kudu gaskiya suna da kuskure. Da wuya ka ga ɗan damban Jamus ya kafa hoton supporter mai gidansa ya zage shi ko ya ci mutuncin shi, ban taɓa gani ba. Amma yaranmu na kudu, yaro ƙarami in baka ba shi kuɗi ba, ka ba babansa kuɗi a dambe, ya kafe kyamara ya zage ka. Wannan abun ya kawo musu ci ba.
Ba shi ne aka ce musu rigimar shugabanci.
Ko da rigimar shugabanci, kai ɗan dambe ko ana ka.
Eh, to ai shi ne ce maka rigimar shugabanci. Na farko idan shugaba
Yanzu albishirinka, kamar wasan da ake yi a gidan Ali Zuma nan Abuja Jeje, na rantse da Allah da kudu muna da yan dambe da wasan sai ya faka daɗi.
A wannan haka ne, wannan haka ne.
Amma kawai na shiga ma raina ya ɓaci, na fita na tafi, saboda kawai zaka ga ciyaman kawai sai ka ga wani ƙato a ce Jamus, ga wani ƙato a ce Gurmaɗa. Kawai mu kudu ya zama abun in ban da shagon ko sai abun tausayi, abun ya ɓata mu rai. Ni ke Borno na kalla na ce Allah sarki kudu, wanda dambe da kudu.
Ai shi ne ke ce maka.
Duk ƙaryan Jamus in babu kude ƙarya ne, duk ƙaryan Gurmaɗa in babu kude ƙarya ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To wannan abun gaskiya ciyaman, ina roƙon Allah kuma kai zan roƙa.
To ai shi ne nake gaya ma.
Listen, tsaya ciyaman, jami'ar damben Najeriya gaba ɗaya ba wani wallahi mun sani.
Yanzu me ke faɗa?
Abin da nake so ka taimake mu, mu supporter na kudu, ka taimake mu ka mana reno mu samu yan dambe.
To alhamdulillah.
Don muna da ɓacin ran wannan abu.
To alhamdulillah, kana ji na?
Ni ke Borno ina gaya ma muna da ɓacin ran wannan abu.
Ke Borno, ba kai ba, akwai mutane da yawa kudawa a Najeriya masu arziki, suna nan suna kira Matsalar su kawai ya za a yi ko miliyan nawa ne za a iya siyan nan.
Dole ne akwai bacin rai.
Suna son kuma za su
Ka je haɗe da haɗe da nan Jos ɗin nan ka kawo mana ƙarfafa wanda dan uban gudu ma ɗauko damu duk inda aka take sai ya gane cewa ba kuɗe na gaskiya zo.
To Ka san abin da yasa ke Borno na farko ai kaga da haɗe da wasu fito shagon babu.
Ba za ka ka ce ma akwai yara biyar ba ma sun taso.
Bago mu da haɗe da sauran ya kiran Bago Shaban da su Marcelo duka sun fito kuma yan sun gaji dan ba a kudu. To amma ka san problem ke Borno?
Na'am, ciya.
Abin da nake gaya maka yanzu babu tallafi.
Ok, support da ake badawa.
Support da ake badawa kudawa da kashe wa mutum kuɗi.
To ka san me ka haka? Ba wallahi ba babu ba ne. Yau a ce ma kudu akwai yan dambe a Najeriya, yan wasa, wallahi na rantse da Allah babu wanda zai kai su samu alheri a gidan dambe, ƙarya ne.
A'a, na ce maka ai akwai kuɗi.
Akwai supportan fa kuma za a yin fa.
Da aka ji ai shi ne ke Borno ai abin da
Kuma ka sani daga shekara 20 zuwa yanzu akwai wanda suka kai kudawa supporter zuciya.
A'a, akwai da ce maka akwai kuɗi.
In akwai a gaya mun.
Da aka Ke Borno akwai kuɗi a kudu.
Ce ƙaryan banza. Very good.
A dankali.
Na gode da kasan haka.
Amma Ka san An samu matsala.
Wannan shugabanci ya kawo an samu matsala. Za a gyara wannan.
Na farko Yawa.
Za a gyara. Za a gyara.
Sannan kuma yanzu ka san shi ɗan dambe ɗan yaro ba rana ɗaya ba za ka riƙe ɗan dambe Ya zama wani abu.
Ya zama wani ba. Na sani.
Sannan kuma duka yau a doke kai a doke gobe shi ne ya saka zama jarumi.
Exactly.
To na farko yanzu ɗan dambe da suke shigowa in suka fara kwari da kudu sai su kuma kudu ba. Yanzu ka san cewa To ai shi ne san cima ka san abin da ya kawo ake haka da idan a ce ɗan dambe na supporters waɗansu idan za ka yi kuma idan kana da zuciya tallafa.
To me yake kawo haka? Ni wani ya taɓa ban labari wani sangon ɗin nan da ba kuɗi ne.
A
Ba gaskiya ba ne ko? Okay. Na yi mamaki.
Kuɗi ai shi Sangon ɗan kawo shi ne ɗa ne ga Bago Ali kawo shi.
Ai da na ce mun yi rashin. Ba maganar kudu a nan.
Ba maganar Yau to amma dai yanzu kwali abin da ya kamata ku yi.
Ba maganar kudu a nan ciya. Gaskiya jami'a abin yana damu.
Na farko muna tallafa muna tallafa na farko da muna jihar Kano yanzu idan ka ce ba kudu ya zo ya fito ya zo ne da yau wallahi ba zai
Sakamakon ba mai taimaka mai. To ciya mu anan me shawara mu fara kiran mutanenmu da muka san sun isa da muke tare da su mu fara ba da shawara.
Shawara ɗaya ne. Shawara ɗaya ne. Duk mutumin da ya zo yana harkar dambe yana taimakawa taimaka masa da addu'a, sannan kuma idan ya yi bajinta A nuna masa yayi.
A nuna mai yayi. Kuma a daina mu bambanci.
A daina bambanci.
Duk ɗan wasa, na fahimce ka.
Kawai ɗan dambe wanda zai biya maka buƙata ya kare mutuncin club ɗinka, to a taimaka mishi.
Na fahimta, na Na fahimce ka.
Wanda kuma ya sanar cewa ba zai taimaka maka, ƙyale shi
Amma gaskiya ciya mu kullum ina maimaita mun yi rage tun da Ebola ba.
Eh to ai rashin Ai kaga da shi Shagon
Ba mu samu kamar shi ba gaskiya ba na koyi maka shi. In kuma akwai kamar shi wani ya zo ya gaya ya maida mana ya share mana hawaye kamar yadda kaga Ebola doki, a gaya mu mutum ɗaya.
Irin su shagon mara, irin su shagon irin su shagon A to ai babu ai Ku yi reno ne.
Ni da ban gan shi ba. To na yarda da maganar ka ciya.
Renon da za ku yi.
Yanzu dai jami'a za mu biyo ka har Kano mu zauna Allah da mu zo mu ga wanda gudunmuwa za ka ba mu.
A za gudunmawa ai muna tallafa. Ni na gaya maka cewa matsalar kuɗi yanzu na alin ba ta isa ka kada ka kira ni da azumi.
Na ga wasan shi ya burge ni.
Ka ga ya burge ka. Na ce to dan alin ba ta isa ka. To amma matsalar shi ba fitowa ba. Zauna ka yi training yau, ka yi training gobe, sai an wahala ba sa.
Domin jikinka ya zama ya dawo.
Ya dawo cikin.
Exactly.
Cikin azumi ya kowa ga shi na training.
Sosai.
Kuma bayan azumi waye bai buge ba? Ya buge haya, ya buge wata Amma me yasa ya tsaya ya daure ya ci gaba da yin dabban sai aka
Ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari. Kuma na ga ya buge wannan yaron Junior Ramadan, ka san shi yaro mai naci na ma na ga ya buge shi.
Shi yasa ya tafi ƙauye ya je zauna, baya son ya yi dabban yau da gobe. To kaga ba kuma training kula yau kuma in ka ga ya zama ƙato, ya zama ƙato.
Kuma dan Ali yana cikin yan damba masu hankali, wallahi na rasa me yasa Dan Alin ba ta saka yana cikin yan damban mu masu hankali. Wallahi ban san me ya faru ba haka.
To da haka wannan shi ne matsalar, ba sa son training, ba sa son motsa jikinsu. Yanzu kamar wata mama ai kullum sai ya fita training. Baya jin kunya kowa, Baya jin kunya.
Auta auta jarumi ne. Auta bai da wa damuwa, ina kallo ai ina bibiyar gidan ka kullum ai. Ba ranar duniyar da alan majalisar ta ko musu wannan gidan bulan su.
Eh.
A nan di malam nan majalisar ba ranar duniyar da mu ba mu gidanka mu kalla mu sani.
Kudawa tallafi za ku yi ko kuma sai mu haɗu mu zo mu riƙe wanda za su tafi. Akwai yara masu tasowa.
Ba damuwa national coach, idan Allah za mu ga Akwai ɗaya biyu duk da dai mutanen mu sun yi fushi, za mu zauna mu yi magana da su.
Akwai tasowa.
Ba zai gagara ba.
Insha Allah za a yi.
Za a gyara dan muna da ɓacin ran.
Wallahi kudawa sai dai a
Yanzu kamar wasan gidan Ali Zuma na nan zai je kaga ba farin ciki ba kudu.
Ba kudu wai.
Kawai gudu ma da Jamus.
Musamman wani lamar da aka an yi nan tsakanin shago ko silaye da
Ina ka samu Ya hayanta masa. Me yasa aka raba wasan nan?
To ai baya tsayawa.
Wai ba ta An fi ƙarfin shi da ke ne.
Ga koko silaye. Eh.
An fi ƙarfin Ba zai ci ko za a buge shi.
Amma inda ba kudu irin na da ne ba.
To ai ka dawo kan magana na ke shi ne gaskiyar magana. Shi ne gaskiyar magana.
To ba su ta muna babu ƙarfi.
Dalilin da naga an raba wasan abin ya damu nake me faru?
Shi ne nake gaya maka a dan bai yake ba idan ana dukan ka yau da ai kudawa ƴan ƙanana ne amma duka yau.
Kuma ko Silai ma ka sai yana da ƙoƙari.
To duka yau duka gobe.
Ga ƙarfi ga naci ga ɗaukan duka.
Babu a doke ka, a doke ka gobe za ka ƙara gani.
Na yadda.
Amma ba a dukan kai a doke ka gobe, ai babu dambe.
Wallahi sa duk ɗan damban da yake jami'a Kano zaka ga daban ne. Ni na shaida wannan. Ni na shaida wannan ji malam masu duk ɗan damban da yake.
Alhamdulillah.
Allah ya taimake mu, Allah ya kara ma.
To, Kwali Borno kenan, supporter ne na kudu daga ɓangaren da Abuja.
Yana so ya ba da kuɗi, ya san da zai ba da kuɗin.
To kun ji fa, shi yana ma son ya ba da kuɗi amma bai san ina zai ba da kuɗin ba.
Kuma ire-ire suna nan da yawa a Najeriya.
Gaskiya ne.
Mutuwar dambe a Najeriya ya yi ƙasa babu kudawa ne.
Gaskiya ne.
Kudawa.
Gaskiya ne.
Ni abin ke Borno abun yana damu.
Kuma ke Borno, ka gane ko, yau idan aka ɗauko ɗan damben kudu guda ɗaya taso yana yi. Aiki lodi ne ke mai yawa.
Na sani dan ba su da yawa. Amma da mun samu kaman 10 masu ƙoƙari. Na rantse da Allah sai mun yada Najeriya ko ina kudu.
Gaskiya ne.
Sarki duniya.
Masha Allah, okay. Masha Allah. To, wannan gidan bulansa ne, gidan bulan Kwali Borno da ke hanyar da kwa. Daidai da ka zo nan hanyar da kwa wajen zan ce maka yawa bulo mai quality nake gawa, ba a sa yashi nake. In dai kana son ko plaza zaka kowanne ko estate zaka gina, to in ka zo nan Kwali Borno, in ma baka san gurin baka kira ni a waya. Ga namban waya na nan, zan baka namban shi ka zo ka sara in ma sani.
Kano za ka kai shi.
Ai har Kano za a kai shi ai.
Muna da ƙoƙarin buɗe za ka ba mu fili a sabon
Bare kuwa, to gaskiya ne, mun gode, muna godiya insha Allah.
Wanda ulcer ya uzura rayuwarsa ya nemi wannan magana. Adi Malam Dodon ulcer. Ni Sanata Tawa na sha na warke.
Ba ƙaramin maganin ulsa ba ne wannan, maganin ulsa ne ana baka garanti wa wannan.
Ya fi na ulsa da garanti. Ya fi ulsa ne ta yi kuroshin. Ko waya inda ka siya ko a wace ƙasa ne wallahi da aka yi mashi.
Gaskiya ne.
Garanti ne. Garanti ne, maganin ulsa ne, garanti yana aiki.
Maganin ulsa mai kyau a jaraba hika.
Maganin ulsa ne garanti, dan ni nan wajen. Garanti ne wannan, ba wani kokonto.
Godiya nake.
Wannan garanti. Wannan maganin ulsa ne, wannan maganin asma. Sadidin ne maganin ne yana yi. Dan na kai wa mahaifina ya amfani da shi kuma ya ji daɗin sa.
Magani ne na ulsa, ana samun shi a wajen Dimalan.
Abbas.
Maganin nan kai garanti zan baka.
Na sha maganin nan na ji daɗi.
To
Wallahi ingantacce ne, maganin ulsa mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke. Ulsa lahiya lau.
Ulsa kowace iri ce ₦10,000, kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ka ya baka kuɗin ka.
Magani na ulsa.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na da daɗin dan yanzu magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya.
Ma dai maganin wasan garanti ne.
Masha Allah.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka